أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mana arzikin kasancewa wannan majalisi mai albarka, wanda muke duba wannan littafi na Muqaddamatul Izziya wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik. Idan ba a manta ba, a zaman mu da ya gabata mun ji farallan wato sallah da malam ya kawo guda 14, wanda insha Allahu yanzu za mu shiga babi na gaba wanda za a yi magana akan sunnonin sallah, wanda malam ya kawo su nan guda 18. Wato ma'ana dai su farallan sallah farallai ne waɗanda barinsu a cikin sallah gyara na ƙabali ko ba'adi baya gyara su, sai an zo da su ɗin. Waɗannan kuma sunnoni ne za mu ji waɗanda barinsu ko barin wani daga ciki ko wasu daga ciki zai iya sabbaba a yi sujada ƙabali ko ba'adi insha Allah. Waɗannan su ne ɓangaren sunnoni. Ɓangaren mustahabbai kuma dan an bar su babu sujada ƙabali ko ba'adi insha Allah. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce fasalun, wato rarrabewa, za a shiga cikin aji ko kuma rarrabe-rabe na sunnoni na sallah. Wa sunanin salati 18, wato 18. Sunnonin alwala malam ya kawo su guda 18. Ya ce al'ula, na farko, ƙira'atu suratin, wato karatun sura a cikin sallah. Mun san karatun Fatiha da kuma tsayuwa domin karatun Fatiha farilla ne. To lokacin da aka gama karatun Fatiha za a karanta sura, ita sunna ce ita, aw ma yaqumu maqamaha, ko abin da zai zauna makafin sura, wato wasu ayoyi kenan a cikin Alkur'ani, ba sai sura complete ba. A wasu ayoyi a cikin sura in aka karanta su a cikin sallah an yi sunna, shine ba'adal fatihati, bayan karatun Fatiha, fi subhi, a cikin sallar asuba duka raka'o'in guda biyu, wal juma'ati, ko kuma sallar juma'a raka'o'in guda biyu, wal ulayaini, da kuma raka'o'i guda biyu, min gairihima, na waɗanda ba su ba. Surori guda, raka'o'i guda biyu kenan na sallar azahar da la'asar da isha'i kenan, min fara'id, na daga farillai kenan. Wato su dama sallar asuba ƙwara biyu ce, to duka za a karanta sura a ciki. Haka sallar juma'a ƙwara biyu ce, za a karanta sura a ciki. Sai sauran raka'o'i guda biyu na sauran wato sallolin farilla, a raka'o'in farko za a karanta wato sura bayan karanta Fatiha. Na'am, al'ayan, wato sunan farillai waɗanda suka zama mu'ayyanai, to dukkansu ana karanta sura a raka'o'insu na farko. Athaniyatu, sunna ta biyu, alƙiyamu lizalika, shine tsayuwa domin karatun ita kanta surar. Wannan gwargwadon tsayuwar da za ka yi kana karatun shi ma sunna ne. Athalithatu, na uku, aljaharu fil ulayaini min al-maghribi wal isha'i wa jumlatu subhi, wato raka'o'i guda biyu na farkon sallar magariba da kuma sallar isha'i da kuma sallar asuba duka ana bayyana karatu a ciki, shi ma sunna ne. Wa shafa'i wal witri, haka kuma da shafa'i da wutri su ma da ana bayyana karatu a cikinsu sunna ne. Wal juma'ati, da karatun da ake bayyane a sallar juma'a sunna ne. Wal idaini, da salloli na idi da adha da kuma salatul fitr, shi ma duka bayyana karatu sunna ne. Wan nawafilil laili, da nafiloli duka na dare, su ma bayyana karatu a cikinsu sunna ne. Wal istisqa'i, da kuma sallah ta roƙon shayarwa, wato roƙon ruwa, shi ma bayyana karatu sunna ne. Ko na'am. Arrabi'atu, sunna ta huɗu, al-israru fi ma ada zalika, ko kuma fi ma ada zalika, sirranta karatu cikin sallolin da ba waɗannan wanda aka ambato ba. Wato duk in ba waɗannan wanda aka ambato ba, to sirranta karatu cikinsu sunna ne. An ce bayyanawa cikin raka'o'i biyu na sallar magariba, kaga raka'a guda ta ƙarshe kenan za a sirranta. Ita ma sallar isha'i raka'o'i biyunta na farko za a bayyana, kaga sauran biyun za a sirranta. Sai sauran da ba a kawo azhar da la'asar ba a nan ciki, to su ma da za a sirranta kenan.
Wasirru, abin da ake ce ma sirru, ma la yasma'u bi uznin, shine mutum yayi karatu da ba ji da kunne ba, amma harshensa da bakinsa yana motsawa. Wal jaharu didduhu, shi kuma bayyanawa shine kishiyarsa, shine abin da za a iya ji sautinsa da kunne. Tambihun, malam ya ce ga tambihi: law qara'a sirran, da mutum zai yi karatu a sirrance, fi mahallin jahari, amma a inda ake bayyanawa ne, au jaharan fi mahallin sirri, ko kuma ya bayyana karatu a inda ake yin sirrantawa, amdan, kuma da gangan, au sahawan, ko bisa mantuwa, ayatan wal ayataini, ya manta ko da gangan ya faɗi aya ɗaya ko aya biyu, la shay'a alaihi, to babu komai akan shi. Amma iza qara akasara min ayataini, amma idan mutum bisa ganganci ko bisa mantuwa ya karanta abin da ya wuce ayoyi guda biyu, wata zakar qabla wada'a yadayhi ala rukubatayhi, sannan sai bayan da ya surmiya ya ɗora hannuwan shi a bisa gwiwoyinsa, wato ai ruku'u kenan, sai ya tuna. Nan mu lura, an kawo sharaɗin farko: idan mutum da gangan sai wurin karatu ya bayyana aya ɗaya ko biyu a cikin sallah, aka ce babu komai. Idan bisa mantuwa ya bayyana aya ɗaya ko aya biyu cikin sallah, babu komai. Amma aka ce idan ya manta ko ya yi da gangan a inda ake bayyana ko inda ake asirtawa, ya baddala karatun har ya wuce aya biyu, wata zakara, sai ya tuna, ƙabla wada'a yadaihi ala rukubatayhi, kafin ya ɗora hannuwansa a bisa gwiwoyinsa, wato bai ƙulla raka'a ba, bai yi ruku'u ba kafin ya ɗora hannuwansa bisa gwiwoyinsa. Sai aka ce a ada Ummul qur'ana wa surat, sai mutum ya sake karatun shi na Fatiha da kuma sura, ya sake karatun Fatiha da kuma sura, saboda me? Bai riga ya ƙulla ruku'u ba. Kaga kenan nan idan sirrantawa yayi inda ake bayyanawa, to yanzu ya ƙara karatu, in ya gama sai ba'da salam. Idan kuma ya sirranta inda ake bayyanawa, to yanzu ya dawo again sai ya ƙara yi bayyane, shi ma dai ya yi ƙari. Sai aka ce to idan har bai yi ruku'u ba, to ya sake karatun da yi. Wa iza tazakkara ba'da wada'a yadayhi ala rukubatayhi la yarji'u, amma idan bai tuna ba har sai bayan da ya ruku'u, wato ya surmiya ya ɗora hannuwan shi a bisa gwiwa, to nan ba zai sake miƙewa ya sake wannan karatu ba, sai aka ce kawai ya ci gaba. Li'anna aqdar raka'ati inda Ibn Qasim bi rafa'i ra'sin min ruku'i illa fi masail min hazihi, wato domin a wurin ɗan Qasim abin da ake ce ma ƙulla raka'a sai idan mutum ya ɗago kansa daga ruku'u, amma banda cikin wannan mas'ala. Ita wannan mas'ala da zaran mutum ya duka, to abin da yake karantawa na daga tsaye, yanzu ya surmiya ya duka, to shikenan ya ci gaba, hukuncin yana nan ga in ragi yayi ko ƙari yayi a cikin karatun bayyana ko sirrantawa. Inda kuma mas'ala take ta ɗago kai shine ke sa an samu raka'a, shine kamar masbuki ya zo ya tadda ana sallah, dan ya zo ya tadda an ɗora hannuwa akan gwiwoyi an ruku'u, to bata kucce mashi ba har sai idan an ɗago daga kai, an ɗago kai daga ruku'u, to shine wannan raka'a ta kucce mashi, an ƙulla raka'a guda kenan. Na'am. To a nan dai idan mutum a bayan ya yi ruku'u ne sai ya tuna ashe sirrantawa ya kamata ya bayyana, to zai ci gaba da sallarsa, alabashi sai ya gyara. Na'am. Fa in aqada bi wada'i yadayhi ala rukubatayhi, idan ya riga ya ƙulla raka'a ta hanyar ɗora hannuwansa a bisa gwiwoyinsa, qala ba'dhum, wani ɓangare na malamai suka ce, law taraka al-jahara amidan, da a ce mutum zai bar bayyana karatu da gangan, faƙila, sai suka ce, yastaghfirullah, kawai ya nemi gafar Ubangiji ta'ala madaukakin sarki, wala shay alaihi, amma babu komai a kansa. Wakila, waɗansu kuma suka ce tabdulu salatahu, wato tabdulu salatuhu, sallar shi kawai ta ɓaci, li'anna haza min tahawun bi sunanin, domin ku wannan yana cikin wulaƙanta sunnoni, kama ya tahawunu bil fara'id, kamar yadda zai iya wulaƙanta farilla. In har mutum da gangan zai ƙi yin wani abu wanda ya zama na sunna ne, to bai sha ba, sallar shi aka ce ta ɓaci, domin kuwa zai iya ja shi har ya kai ga ya ɓata ko ya wulaƙanta abin da ya zama farilla ce. Alkhamisatu, sunna ta biyar, Kullu takbiratin sunnatin, kowace takabbara cikin sallah sunna ce, ma ada takbiratul ihrami, in banda kabbara harama, ita dama mun biyo ita farilla ce, kuma tsayuwa domin ta farilla ce. Na'am, as-sadisatu ila tasi'ati, wato na shida zuwa na tara, aljulusu, zama, al'ula, na farko, fi ma fihi julusani, wanda a cikin shi akwai zama guda biyu. Ma'ana lokacin da kai sujjada ta farko zaka dawo ka zauna, zaka ƙara kuma sujjada ta biyu, zaka dawo ka zauna. To waɗannan duk zaman sunnoni ne. Wa tashahhudul ula ko wa tashahhudul awwal wa Thani, da kuma yin tahiya ta farko da kuma yin tafiya ta biyu. Alwaridi fihi wa huwa, wato cikin abin da ya zo wanda aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wannan tahiyya wadda ta fi shahara ga mazhaba ta Imam Malik, wadda take at-tahiyyatu lillahi. Da yawa muna kuskure mu ce attahiyatu, a'a kuskure ne, attahiyyatu lillahi. A wani karatu da muka gabatar a cikin littafin Risala mun bayyana dalilin samuwar wannan attahiyyatun saboda girma da matsayin na sallah wanda Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi munajaci da shi kuma ya amso wannan sallah. Sabanin Alqur'ani wanda sauko da shi ake gwargwadon buƙata, wani lokaci hada da rakiya ta mala'iku idan za a saukar da wasu ayoyin ko wasu surorin. Amma saboda matsayin sallah sai da Allah ya sa aka kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kadaice a fadarsa inda babu wani mahalukin da ya taba isa wannan fada sai shi. Lokacin da ya isa, malamai suka ce sai yayi gaisuwa ga Allah, ya ce attahiyyatu lillahi azzakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi. Daga nan Allah madaukakin sarki sai ya amsa wannan gaisuwa, yake cewa assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato ya amsa mashi kenan. Daga nan mala'iku sai suka yi shauki ga wata ganawa da ba a taɓa yin irin ta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci fadar Allah, ya yi gaisuwa, kuma Allah subhanahu ta'ala ya amsa da yi masa salati da yin rahama da albarka. Su ma sai suka yi shauki, sai suka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Tun Allah ya tabbata gare mu mu ma da kuma sauran ibadi bayan Allah managarta. Lalle mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, kuma ba da abokin tarayya, kuma mun shaida annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaisuwa da tsarkakewa da yabo da salati ga Allah, shi kuma Allah ya yi maida wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yin salati da rahama da albarka. Mala'iku suka ce mu ma amincin Allah nan gare mu da sauran bayan Allah managarta. Lalle Allah shine Allah, shi ya cancanci bauta shi kadai, bai da abokin tarayya, kuma lalle mun shaida annabi Muhammad bawansa ne kuma wa rasuluhu, kuma manzansa ne. Al'ashiru, sunna ta 10, as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-akhiri wa hiya, wato yin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tahiya ta ƙarshe. Duk da a mazhaba Hanabila sun kawo har tahiya ta farko ana yin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ga sigar salatin da ake yi shine wannan salatul Ibrahimi: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majidun. Wato ko wannan ko kai mai sarƙaƙe, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wato wannan salati shine ake yi a cikin sallah. Alhadiyata ashara, na 11, qaulu sami Allahu liman hamidahu lil imami wal fazzi, wato fadar sami Allahu liman hamidahu ga wanda ya zama limami ne ko kuma wanda yake sallah shi kadai. Athaniyatu ashara, na 12, wa thalithati, da na 13 ashara, na'am, raddu alal imami, wato maidawa ga liman, wa raddu ala man ala yasarihi, da kuma maida sallama ga wanda yake hagun liman, wato hagun mamu kenan. Wato ma'ana nan akwai sallama bayan liman yayi sallama, to kai ma za ka yi sallama a damanka, to maida ma liman saitin huskarka kenan, da kuma maida ma wanda yake hagunka in akwai. To waɗannan da su ma sunnoni ne.
Arrabi'ata ashara, na 14, aljaharu bi taslimati tahlili faqat, wato bayyanawa ga sallamar karkare sallah ita kadai. Shine mazhaban Imam Malik, zaka ji ce assalamu alaikum ita kadai, to wannan ana bayyana ta. Gudai ta biyun sai a yi ta ƙasa ƙasa, ba kamar wannan ba. Alkhamisata ashara, na 15, al'insatu lil imami fi ma yajharu fihi, yin shiru lokacin da liman yake karatun bayyane. Idan liman na karatu a bayyane, to wajibinka ne kai gum, kai shiru kana sauraron sa, ba a ce kai ma kai naka karatun ba. As-sadisata ashar, na 16, as-sitratu lil imami wal fazzi, wato sanya sitira ga liman da kuma wanda yake sallah shi kadai, wajibi ne a sanya wannan. Amma idan ya zama liman ya sa sitira, mamu kaga akwai wani sahu da zaka iya ratsa wasu ka je ka shiga, wannan babu laifi in dai ba gaban liman ka ratsa ba. Na'am. Na'am, wa ya'thimul marru bayna yadayil musalli, sannan yana zama zunubi ne ƙwarai wanda zai gitta tsakanin mai yin sallah, idza kana lahu manduhatin, wato idan ya kasance akwai sararin da zaka iya gittawa ka je kai sallah, ka gitta ma mutum, amma ka zo kai sallah ka gitta ma mai sallah, akwai zunubi ƙwarai da gaske. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa da mutum ya san abin da zai iya samu na girman laifi, da ya tsayi tsayin 40. Wasu suka ce shin kwana 40, awa 40, sati 40, shekara 40? Ba a dai bayyana ba. To ashe ya girmama girman laifi. Kai kuma mai sallah wajibinka ne in zaka ka kiyaye inda mutane za su gitta maka. Asabi'ata ashara, wato na 17, azza'idu alama yasa'u salamu min al-julusi Thani, wato wani ƙari da za a yi ko ake yi a lokacin da zai isa ko kuma bayan mutum ya yi sallama ta zama na ƙarshe. Ma'ana, a lokacin da mutum ya yi tahiya ta zaman farko, za ka ga tahiya ce kaɗai mutum ya tashi, amma idan tahiya ta biyu ce, to bayan kafin mutum ya sallama, to akwai zama bayan mutum ya gama tahiya kenan, ya zauna ya ta addu'o'i kafin ya sallama. Bayan ya yi tahiya ya gama, ya yi addu'o'in nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo na neman tsari daga wuta da azabar kabari, azabar rayuwa da masihid Dajjal da salatin annabi. To wannan ƙarin zaman dai shi ma sunna ne mutum ya zauna ya waɗannan addu'o'i. Na'am. Sai athaminatu ashar, na 18, azza'idu ala miqdari dumaninati, wato shine ƙari akan gwargwadon yadda zaka samu natsuwa cikin kowace gaba a cikin sallah. Idan ka miƙe tsaye, to ka miƙe tsaye ta yadda komi gaban jikinka za su dawo daidai a jikinka. To wannan shi ma sunna ne a cikin sallah, tunda dama ita ɗumanina ɗin wajibi ne, to amma jinkirin da za ka yi komai ya daidaita a cikin a tare da kai, to wannan ma sunna ne a cikin sallah. Kuma nan za mu tsaya insha Allahu. Lokaci na gaba za mu tashi cikin mustahabban sallah, wanda ina ga malam ya kawo su aƙalla sun kai guda 30 na mustahabbai. Muna fatan dai abin da muka yi muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan muka kuskure saboda ƙarancin sani kuma, Allah ya gafarta mana. Allah kuma ya ba mu ikon amfanuwa da abin da muke ji. Allah kuma ya sanya ya ɗora akan mizanin.